To, ‘yar uwa, ga wannan jigidar, yauwa, mai taɓargaza jigida ce suran ita ɗaya ta rage kayan wata ‘yar sari ne nan da ke garin Lagos. Wato wannan jigidar wata sirri ce, wata laƙani ne ta mallaka, bayanin ta sai ke da likita. Sannan ga audugar mamaki, ainihin audugar mamaki ta malamai, wacce in dai kin ga in kika yanki wannan ɗayan nan, in kika ɗan yanka kika matsa, wai fannin martaba yanda miji zai bi ki sau da ƙafa, ladabi, farin ciki. Ya Allah, wannan audugar shi yasa ba za mu taɓa daina anso ta ba saboda amfaninta. Sannan ga jigidar nan, jigida wacce ‘yar uwa ko ƙararta namiji ya jiya ya jiyo ƙarar kuɗinsa. Jigidar da in dai kina sa ta tana jikinki, to in Allah ya so ya yarda matsalar namiji dai kin gama da ita insha Allahu. Sannan ga waɗannan mallakan na malamai, wannan kore mai aiki dubu. Wannan maganin in dai kin yi amfani da shi, to da yardar Allah ko bayan kin biya kuɗin shi sai kin daɗa kawo wata kyautar daban. Sannan shi wannan yana da doka, in kika yi amfani da shi sai kin yi wa Annabi salati 10. Saboda ainihin bidiyon da na yi nashi za ku ga har da tabzawa a jiki. Shi kuma wannan shi ne turken kuɗi. Shi kuma in kika yi shi, in kika yi amfani da shi, dole sai kin sha ruwa ko fiyo wata ko ruwan roba. Shi kuma zai fara aiki. Duk waɗannan kayan malamai ne waɗanda yankan wuƙa ne ba makawa, duk yanayin rikici ko lalacewar zama da mijinki ki yi amfani da su. Da yardar Allah kuma zai daidaita. Sai aikin dare. Wannan aikin dare shi ma wani magani ne daban, amma sai an ya kuce shi gaba ɗaya sannan a fara ɗibar wa mutane. Nan na mata da yawa ne sosai. Sannan ne ga malaminki a tafin hannunki, malaminki a hannunki. Malaminki a hannunki shi kuma magani ne wanda ba boka ba malam. Yanda kika san kina aiki da malamai in kina amfani da shi, insha Allahu kin ƙare da matsalar gidan miji. Ga dan uban mai gida. Maganin nan ba za mu taɓa daina tallarsa ba saboda dan uban mai gida kyautar dole kenan. Dan uban mai gida sai ya yi kyauta ko ‘yar dambe ce ta haife shi ta yaye shi, to da yardar Allah dan uban mai gida za ki yi alfahari. Sannan ga yajin mallaka wanda ake ci a abinci ko a dafa nama ko kifi da sauransu. Ga fitsararriyar mallaka. Ita fitsararriyar mallaka duk shu'umancin namiji, duk jin kansa, duk wani alfaharinsa, to in Allah ya so ya yarda in kin amfani da fitsararriyar mallaka sai ta ci shi. Sannan ne ga wannan tashin zance. Wai zancen ki yi zance a Musa ko to shine aka sa mata tashin zance. Ita ma mallaka ce. Lokaci ba zai bari in muku bayanin komai yadda ya kamata ba. Ga wannan gumbar, ga daɗi ga aiki, tsantsar magani aka haɗa ta da shi. Ga kuma wannan ta madara, ga daɗi ga aiki, nan take da kin sha ta za ki fara jin normal. Sannan ga wannan sabulun mai maganin warin gaba, mai matse gaba da sauransu. Ga wannan maganin na infection, ciwon mara, rikicewa al'ada, zubar jini, matsi, sanyin mara, sanyin mata, sanyin fa kowane irin sanyi aka yi amfani da wannan, ko ciwon mara lokacin al'ada ko wanda ya hana ɗaukar ciki in Allah ya yarda.